A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, a yau kuma ga mun ɗauke da wani babban sirri, mujarrabin sirri, sirri mai girma na hatimin annabawa. Wanda wannan hatimi ya fito daga Imamu Gazali ne cikin littafin sa na Asrarul Muhazinatu fi Dibbar Rauhani. Lallai kuma wannan hatimi yana da girma da ban al'ajabi wajen samun farin jini wajen mutane da kwarjini da yadda da samun alkhairi a wajen mutane. Insha Allahu ta'ala, dukkan wanda ya yi wannan sirri, insha Allahu zai samu ɗaukaka a wajen mutane da farin jini da kwarjini da samun muhibba, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma yan uwa, wannan sirri mujarrabi ne, a gwada amfani da shi za a tabbatar da haka, insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin wannan bayanin wannan sirri, in yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka duba kasan bidiyo, za ka ga inda aka rubuta subscribe, sai ka danna mana wannan kalma. Sannan ka duba ka danna liking, ka yi sharing din wannan bidiyo domin yan uwa su amfana, ka danna ƙarar sanarwa domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube za su sanar da kai cikin sauƙi. Insha Allahu ta'ala, yan uwa, za mu shiga cikin bayanin wannan sirri ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allahu, ce babul lil qabuli inda nasi wa mahabbati yaktubu ya alaqa fi saubi fa innahu ajibu wa huwa haza. Insha Allahu ana rubuta wannan hatimi ne kafa ɗaya. Idan aka rubuta wannan hatimi kafa ɗaya, sai a yi laya, sai a sa a aljihu, ko dai a sa dai duk inda dai aka sa, amma a tufafi ake sawa. Insha Allahu ta'ala za a ga samun farin jini da yadda da ɗaukaka wajen mutane da kuma samun kwarjini, insha Allahu ta'ala, da samun alkhairi. Ya ce fa innahu ajibu, lallai wannan abun al'ajabi ne, insha Allahu ta'ala. Dukkan wanda ya amfani da wannan hatimi zai tabbatar da haka, insha Allahu ta'ala. Sannan kuma yan uwa, da izinin Allah da yardan Allah tare da taimakon Allah, a cikin wa'innan satuka insha Allahu za mu duba ma yan uwa ga masu cewa suna neman tasarifi da yadda dai za su samu kuɗi a hannunsu ba tare da sun ja jalabi ba, irin kamar a ɗafal mali, jalabal dirham, jalabal mahabbati, afwan, jalabal zinari ko jalabal azurfa, insha Allahu ta'ala, safaqati ko Fathul kanzi ko jalabul zahabi wa fiddati. Insha Allah za mu kawo ma za mu dan duba, insha Allah sai mu kawo ire-iren wa'innan surka. Kuma ire-iren wa'innan surka ba irin surkan da ka saba ji ba ne wa'inda za mu kawo. Wa'inda za mu kawo sun samu asali ne daga manya-manyan malamai, wanda in dai ba wata matsala aka samu ba, ba ma lalle ba ne ka buga wa'innan surka ka ga ba su tashi ba, domin surka ne ingantattu wa'inda aka kirkire su da ilimi, ba da ƙarya ba da cin amana. Sannan kuma ire-iren wa'innan surka da za mu kawo, wa'inda ba surka ne da za a ce ka je ka nemi turare mai mugun tsada, wanda amma kuɗin turaren idan za a ce ka samu wa'innan kuɗin turare sun ishe ka ka jajari. A'a, mu surkan da za mu kawo duk bai wuce turaren da zaka siyi kawai na hayaki ba ne, saboda malamai da suka ba da ire-iren wa'innan surka a littattafansu, ko da zuwa yanzu lallai ba irin wa'innan surka. Saboda haka insha Allahu ta'ala, yan uwa, sai a saurare mu. Sannan kuma insha Allahu ta'ala a cikin wa'innan satuka kuma za mu duba mu kawo surka kuma kamar haka, kamar jalabul habibu, jalabul mahabbati wal qabuli wa tahijir rijali wan nisa, da insha Allahu ta'ala irin ka kira mutum kiranyi da soyayya, wanda in mutum ko da yana a bangon duniya ne, idan ka mai ire-iren wa'innan surka, to zai zo kuma ya zo ya soka da soyayya. Sannan kuma insha Allahu ta'ala ire-iren wa'innan surka, yan uwa, a kasance da mu kuma ana danna mana liking, ana yin sharing, shi zai sa mu dinga kawo muku manya-manyan surka tare da manya-manyan laƙuna. To yan uwa, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing da taɓa ƙarar sanarwa da yin liking da yin sharing zuwa ga yan uwa almajirai da masu neman ƙarin bayani ko wani ne wata tambaya, suna iya mana magana ta WhatsApp ko ta wannan number ko su mana comment. Insha Allah ta'ala za mu duba mu ba su ansa. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan channel mai albarka tare da taimakon Allah.